Gare ku mazauna ƙasar Libya, shin kuna da labarin cewa ministan cikin gida da ya ɗauki alƙawarin share duk wani baƙin haure a cikin wannan ƙasa ya faɗo kuma ya karya a wazan shi? Kafin mu fara wannan labarin, akwai labarin da yake da matuƙar muhimmanci, surtu da waɗanda suke cikin garin Tripoli, a Misrata, Misillata da dai sauran waɗanda suka shafi irin ire-iren waɗannan garuruwa. A yau Alhamis 5 ga watan Disamba shekara ta 2024, an tabka wasu ruwan sama masu yawan gaske, inda ruwan ma sun kai ga cewa an yi ambaliya, kamar yadda rahoto na cikin gida na ƙasar Libya yake nan ga ruwaitowa. Satin da ya gabata, hukumar da take kula da abin da ya shafi ɓangaren ruwan sama ta fitar da sanarwa cewa ana hasasan cewa nan da ranar Alhamis da ranar Juma'a akwai ruwa masu ƙarfi da za a yi a cikin wannan ƙasa ta Libya, kuma watakila zai haifar da ambaliya har da kuma ranar Juma'a. Kuma wannan maganan ta tabbata, dan gashi a yau Alhamis da muke 5 ga watan Disamba an tafka ruwan sama a cikin wannan ƙasa ta Libya, musamman ma a cikin babban birnin ƙasar cewa da Tripoli, yankin abin da ya shafi suku Juma'a. Kamar yadda kuke gani, ga hotuna nan dai suna ta biyowa, irin ambaliyar da aka samu ce ta ruwa. Motoci da dama sun nutse, gidaje da dama sun nutse da ruwa, sun cika da sauransu. Akwai sanarwoyi da dama da aka ƙara fitowa dama aka ce ya kamata duk wani ɗan ƙasa, duk wani mutum da yake a cikin wannan ƙasa, to kar ya yarda a ranar Alhamis da Juma'a da sauran irin waɗannan ranaku, kar mutum ya yi dogon yawo in ba ya tabbatar da cewa fita ce ta dole ba, fita ce ta ujila, to mu zo ya zauna a cikin gida sakamakon mi ruwan sama da za a yi. Kuma haɗi da ruwan saman da za a yi shine akwai cida, ma'ana tsawa, ana ringa yin ta a cikin wannan yanayi. A ƙarshe, hukumomin da suke kula da ɓangaren abin da shafi ruwan sama sun yi jan kunne ga al'umman da suke cikin wannan ƙasa ta Libya, tun kama daga abin da ya je Misrata, Tarhuna, har cikin nan garin Tripoli da dai sauran baya-bayan irin waɗannan garuruwa, to mutane su kula, tabbas akwai ruwan sama masu ƙarfi, akwai igiyar ruwa mai ƙarfi wadda tabbas akwai alamun cewa ana hasashen ruwa za su zo masu ƙarfi, kuma waɗannan ruwa za su iya sabbaba ambaliya ta ruwa. Kenan dole ne mutane su kula, ko zama cikin gida da za ka yi to ka lura, surtu takarunmu da kuke a cikin waɗannan ƙasa ta Libya, akwai da dama waɗanda suna zaune a cikin gidajen da sai dai a ce gida daina, amma abin dai abin tausayi ne. Don haka muna jajanta ma duk waɗanda wannan ibtila'i na ruwa ya dosa ya nutsar da shi ko ya nutsar da kayayyakin shi ko abin da shafi haka, muna jajanta muku, Allah ya maida muku da sabon alkhairi. Sai kuma zance na gaba, ɓangaren abin da ya shafi ministan cikin gida na ƙasar Libya wanda ake ce ma Imad Trabelsi. A kwanakin baya ya fito ya yi wasu sanarori da dama, wanda waɗannan sanarorin ya ja mai baƙin jini ga wasu kuma ya ja mishi girmamawa ga wasu. Dama duk abin da za ka yi a duniya abu biyu ne, akwai waɗanda za su yabawa, akwai kuma waɗanda za su ɓata wannan al'amari. Ya fito ya sa wasu dokoki da dama waɗanda ya ce yana son ya tabbatar da su a cikin ƙasarsu, ɓangaren abin da ya shafi fitar banza da mata ke yi da sauransu, da maza masu sa wanduna wanda bai kamata ba, da maza masu yin aski irin wanda bai dace ba, ko kuma mace ta ce ta tashi za ta fita daga ƙasar Libya ta je wata ƙasa, in dai ke ƴar ƙasa ce ta Libya, to ya zama dole sai kina da muharrami wanda zai tafiya tare da ke. In ba haka nan ba, to ba za a bari ki fita ba a matsayin ki na 'yar ƙasa. Akwai dokoki da dama waɗanda ya sa gaskiya waɗannan dokokin sun birge al'umma. To a ƙarƙashin wannan ya ƙara yin magana ɓangaren abin da ya shafi 'yan hijira gaida shari'iyya, ire-iren mu kenan waɗanda muke shigowa a cikin wannan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, mu zo babu takardu kuma mu rantse sai mun zauna a cikin wannan ƙasa, a bar mu mu zauna kuma lafiya. To yayi wannan bayani, ya ce wannan malaf tana nan fa bai rufe ta ba. Ya ce kai bugu da ƙari, duk wanda zai tasowa ya ce zai nuna ɗan yatsa game da wannan zance na cewa a rage kama al'umma ko abin da ya shafi haka, ya ce to za a ɗauko ka a kame ka a kulle, kamar yadda ya faɗa a cikin sanarwar da ya fitar da ita a watan da ya gabata. Muna nan bayan wannan sai muka ga bidiyo yana yawo a saman social media na ga Imad Trabelsi a kwance saman gado, inda takarunmu da dama wasu suna murna suna cewa ai hakan yayi ma gare ya kwanta. Kasudin faɗuwar shi ita ce kamar haka. Imad Trabelsi yana son harka abin da ya shafi doki, wani al'ada ne nasu a ƙasar su ta Libya, a duk lokaci lokaci ana zuwa a yi wasa da dokuna da dokuna da sauransu. To shi yana ɗaya daga cikin mutanen da suke da ra'ayi ko kuma son wannan al'amari na abin da ya shafi wasan doki a cikin wannan ƙasa ta Libya. Kamar yadda yake jawabi, gashi nan za mu iya suppose ku ɗan kalla da sauransu, yana jawabi inda tun farko ma yake cewa kowa ya kula da a ligizamin shi da abin da ya shafi sauran hakan dai yana bayani, ashe dai kaddara akan shi za ta faɗuwa. To a ƙarshe dai ya faɗo da saman doki, inda ma muka samu labarin cewa a wazan shi ta karye bayan ya kwanta a asibiti, kuma aka koma aka ɗauke shi aka shiga da shi Turai domin a samo mashi.
lafiya. To muna fatan Allah ya ba duk wanda baya da lafiya lafiya, masu lafiya Allah kuma ya ƙara muna lafiya da kuma nisan kwana da kuma ƙoshin lafiya. Vive le Niger, vive la CNSP. Ahla tahiyya likum, rabbi hafadkum jami'an, ya'tikum saha wal afiya. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Nagode da lokacin ku. Bye.
السلام.
بسيطة بسيطة، خلاص ما متهوك شوي شوي. وضعك جيد، أمورك طيبة.
عين عين طارت. عين طارت.
طهور طهور إن شاء الله. السلام على السلامة. طهور إن شاء الله.
لا، أمورك باهية، باهية. أمورك باهية، كانك برا من الغرفة، برا الواحد.
لا، الحمد لله.
أول حاجة هو المفروض يرقد، هو المفروض يعطوه.
يا حاج، كان نجينا حاجات شوي.
ها؟
كان نروح مشكلة.
لا، مش بروحك يا جماعة، ما الدنيا منزوبة برا أنت.
والله العظيم النفس ما من اللي
يقولوا ما أعطوني حاجة نفس في السيارة، ما أعطونيش.
وشنو؟
تو والله نفس نص نفس.
نفس خير.
والله.
خير من الصناعة.
خير.
تحرك. تحرك كويس.
لا لا، أول حاجة قلة حركتك أحسن، قلة حركتك. لأن هي تو الفقرة هي اللي هي الوصف تو حسب اللي وصفوه، مش مشكوكة شوية الفقرة هذه. لو تصير.
تصير، تصير.
تصير. وغير أهم شيء إنك أنت ما تكترش الحركة حتى في الواحد
تصير. ما في شيء الحمد لله.
إيه.
شيء يا الناس اللي الدجاج تقعد
قداش. والله يخف كان تفرجنا عليها في الفيديو وصلنا. وأنت كل يوم تركب، كل يوم صح.
هذا اليوم راكب الصبح، ركبهم من الساعة 7، جيت أنا لقيته مركبهم غصبا عني.
ينفخوا فيه، ينفخوا فيه وهو طايح طايح كان هنا خلاص.
إن شاء الله، بارك الله فيك حاج.
لا، شو بارك الله فيك، يعني تو نوض لي وتحرك.
بارك الله فيك. لا والله الحمد لله.
لا لا لا، الأمور طيبة يا عونا.
إن شاء الله، والله لا شيء.
تو يا جماعة يخدموا عليها.
حاج توفيق.
لا، الحاج توفيق قال
جماعة.
لا، ما تكرهش، لا، لا. قلة حركة خير.
خير، إيه، صح. صح، والله هذا صح.
حتى السلام والواحد يطلع منه.
كريم إبراهيم وأحمد وإبراهيم، بارك الله.
كانوا هنا. في زينا احنا وقلتنا ولا ما دورهاش واجد.
خبطة، اثنين، ثلاثة. تطلعش، ها. عينك ميزانك، عينك ميزانك. عينك ميزانك، خبطة، اثنين، ثلاثة. حط لك الخيل. الحصان بتحريك يرخيه شوي عادي. حصان جراي، خبطة، اثنين. حاشي. عندك انت ندها فوق، ها. أنور. لما يكلمك عدل البرانية، ها. شوش الخيل، ها. انت يا روك، شو صاير؟ قيس كثير. سير. شنو يا وحش؟ استعد. على الله.